Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan tasha ta Arewa Package TV, tasha da take kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood har ma da abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar baki ɗaya. To yau masu sauraron mu mun kawo muku wasu jerin fitattun jaruman Kannywood wanda suka yi auren sirri wanda ba kowa ya san da hakan ba. Amma kafin nan, ga wanda bai mana subscribe ba, ya danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Jaruma ta farko ita ce Zara Muhammad da aka fi sani da Zara Diamond, haifaffiyar ƙasar Nijar. Jarumar ta shigo cikin masana'antar Kannywood ne a shekara ta 2018, sannan ta yi fice a cikin fim ɗin Muguwar Mace. Ta ƙara fitowa a fina-finai irin su Barista Kabir, Hanan da kuma Gidan Sirikai. Zara Diamond na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka yi auren sirri wanda ba kowa ya san da hakan ba, sannan auren ya zo ne a matsayin bazata, kasancewar su kansu abokan sana'arta ba kowa ya san da batun auren ba. An ɗaura auren nata a cikin watan Agusta na shekara ta 2021. Jarumar ta wallafa batun auren nata ne a shafin nata na Instagram, inda take ba da haƙuri ga daraktoci da furodusoshi akan ayyukansu da bata gama ba. Sannan har zuwa yanzu dai babu wata majiya da ta san mijin da ta aura. A ƙarshe muna mata fatan alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, amin. Jaruma ta biyu ita ce Rashida Lobbo. Wannan jaruma ta kwashe wasu shekaru rabon da aka fuskarta a cikin fina-finai. Yawancin mutane ma sun fara mantawa da ita, kasancewar bata wani daɗe a masana'antar ba. Ta fito a fina-finai irin su 'Yan Zamani, Labarina da sauransu. Jarumar dai haifaffiyar ƙasar Kamaru ce, sannan yawancin fina-finan da take fitowa tana gabatar da su ne a kamfanin Two Effects Empire. Ita ma wannan jaruma tana cikin jaruman Kannywood da suka yi auren sirri domin babu wanda ya sani, hatta ma abokan sana'ar nata babu wanda ya san da batun auren. A wata hira da jaridar Fim Magazine ta yi da jarumar, ta bayyana cewa ta yi aure ne shine dalilin da ya sa aka daina ganinta a cikin fina-finai. Sannan a yanzu haka tana zaune ne a ƙasar Thailand ita da mijinta. Ita ma muna mata fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Jaruma ta uku ita ce Fati Musa da aka fi sani da Fati Macijiya. Ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Ta yi fice a cikin fim ɗin Macijiya, sai dai jarumar an daina ganinta a cikin fina-finai na tsawon lokaci, hakan kuwa ya biyo bayan aure da ta yi. Wannan aure shi ma ba kowa ya san da batun shi ba, hatta su ma abokan sana'ar nata ba kowa ne ya san cewa ta yi aure ba, inda har a yanzu mutane da dama ba san cewa aure ne ya sa ta daina harkar fim ba. Ita ma muna mata fatan alkhairi, Allah ya ba ta zaman lafiya ita da mijinta, amin. Jaruma ta huɗu ita ce Hafsat Shehu, tsohuwar jarumar Kannywood wacce ita ma ta yi tashi matuƙa a zamaninta. Sannan wannan jaruma mata ce ga marigayi Ahmad S. Nuhu. Bayan rasuwar mijin nata, Hafsat ta yi ƙoƙarin dawowa cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai hakan bata samu ba, kasancewar a yanzu an samu matasan 'yan mata da ke tashe, sannan kuma kowa lokacinsa yake ci. Hafsat ta ƙara yin aure a karo na biyu, sai dai ita ma auren nata ya zo ne a matsayin bazata, kasancewar ita ma ba kowa ya san da batun auren ba. Sai dai kawai aka ga ta wallafa hotunan bikin a shafukanta na sada zumunta. A yanzu dai yawancin jaruman Kannywood musamman ma mata sun canza salo idan za su yi aure, ba kowa ba ne a cikinsu yake bayyana batun auren nashi. Sai dai bayan an ɗaura, wasu ma daga cikinsu sai dai a ji labarin bayan an gama komai. A ƙarshe dai muna musu addu'a Allah ya zaunar da su a gidajen mazajensu lafiya. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.